Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Lambun So. To a yau ma kuna tare da ni, tare da baƙuwar mu. Baƙuwa, barka da zuwa.
Yawa sani ina.
To masu kallo da sauraro za su so su san da wa nake tare.
To ni dai suna na Aisha Bello.
Domin kiran ku aji ta bakin ku shin.
To Malama Aisha, bari mu shiga cikin shiri gadan-gadan. Shin menene so?
Soyayya.
Gaskiya ita soyayya wata halitta ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saka a cikin zuciyoyin ɗan adam. Saboda kowanne mahaluki ba wanda dai za a ce baya yin so.
Kowa.
Iya, kowa yana yin so, da shi aka halicci mutum. A jinin mu yake.
Ok, kina so ki gwada mana so halitta ne da kawai dai mutum.
So halitta ce. Eh.
To menene bambancin so da ƙauna?
So da ƙauna, da farko dai bambancin so da ƙauna, za a iya cewa ita soyayya wani yana yin ta ne based on wani abu da ya gani. Ita kuma ƙauna dama ita kuma ta like a cikin jinin mu take, da ita ma dai aka haife mu. Ita kuma ba wai based on wani abu ba ne ake yin ƙauna, kin gane? Ita ƙauna ba ta duba mulki, aji, ko kuma irin sarauta ko wani abu. Ita kawai in kana ƙaunar mutum, kana ƙaunar shi ne, baka san ma saboda menene kake ƙaunar shi ba. Ita ba ta gushewa. Shi kuma so zai iya gushewa, amma shi kuma ƙauna da shi aka halicce ka kuma da shi zaka koma.
To kin san akwai wa'inda za su ga kawai wani za su ce, "Kai, wannan ina son shi." So duba da yanayin yadda mutane suka ɗauka, idan ka ce kana son abu, sai a ɗauka irin kana son shi ne da wani manufa ko da soyayya ko waye da waye. So ya kike ganin za ki buɗe al'umma bambancin wannan so da ƙauna?
Ita dai so a nawa fahimtar dole
Yanzu za ki ga abu, kawai za ki ce mishi, "Kai, wannan abin ya burge ni, ina son shi."
Yawwa.
Yawwa.
Za ki ga abu kamar yanzu takalmi ne, zan kalle shi zan ce, "Kai, ina son wannan takalmin." Dole akwai wani abin da ya burge ni a jikin takalmin nan wanda ba wanda ba kowa ne ya san shi ba.
Har ya sa
Ni shi ya burge ni, to abin in ya bar jikin takalmin, shikenan na daina son takalmin.
Saboda dama dan wannan abin kike so.
Yawwa, saboda dama dan wannan abin nake son takalmin, to in ya fita daga kan takalmin, shikenan na daina son takalmin.
To in muka cire bayanin, in muka cire, muka ɗauki takalmi muka ajiye, muka ɗauka kamar ɗan adam haka. Yanzu akwai halittar da in kina karanta kawai zaki ji kina santa. Shi kuma wannan bambance min da na takalmin da kika yi min.
Eh, to kamar yanzu a jikin mutum dai za a iya cewa kawai in na kalle ki zan ce, "Eh, kai, matan nan ina son ta." Kawai ni ina son ki ne kila saboda confidence ɗinki, ina son ki ne saboda kin iya girki, ko kuma ina son ki ne saboda wani dalili nawa dai na kaina. Shi kuma ƙauna kawai zan kalle ki, ni ina bala'in ƙaunar matan nan, ban san me yasa ba. Ban ma san kwata-kwata.
Ok, kana iya ƙaunar mutum kuma kana iya son shi at the same time.
Eh. At the same time. Amma ƙauna shi gaskiya is large. Ƙauna ya fi so gaskiya.
To ƙalubale a soyayya, me kike ganin yake haifarwa?
Soyayya ki ta daban.
Ƙalubale a soyayya, ni dai a nawa fahimtar abin da yake haifowa shine tun farko rashin faɗa wa juna gaskiya, ko kuma na ce ya ma zan yi putting ɗin shi, kamar rashin fayyace wa juna ga takamaimai muradin da ya kawo mutum wajenka.
Shi yasa ka ake fuskantar ƙalubale?
Eh, sai yasa ake fuskantar ƙalubale da yawa a cikin soyayya. Da farko ka zo wajena, ban san da menene ka zo ba, kai kana da naka ƙudurin a cikin ranka. Ni kuma nawa tunanin ƙila ni aure na ka zo yi. Kai kuma ba wannan ne ya kawo ka ba. To kin ga tunanin mu duk is different.
Shi ne zai iya haifar da ƙalubale har ka tsunduma cikin wani yanayi, ko kuma shi wanda ya zo ɗin
ya jefa ka, eh, ya jefa ka cikin wani yanayi wanda ba daidai ba. Tun farko ba a gina son Akan tubali na arziki.
Ban ɗaga wa kai na hankali ba.
Wani irin namiji kike so?
Na yau dace samu wanda ke so na tsakani da Allah. Guji taƙaice.
Ni dai ina son namiji, ina son namiji miskili.
Muskili?
Eh.
Kamar ya muskili, me muskili yake nufi?
Miskili kamar wanda bai damu da irin surutu ba, ko kuma wanda bai damu da irin nonsense ɗin dai mutane ba, zaki abu zai ɗauke miki kai, zai kamar bai gani ba.
Me yasa kike son namiji muskili?
Saboda ni kin gani kamar yanzu dai ina da surutu. Bana so na samu namiji wanda shi ma yana da surutu. Ya kasance kawai ni zan zo ina maka surutu, kawai ka tsaya kana kallo. Kin ga in aka haɗa surutu da surutu ba zai ba da abin da ake so ba.
To.
Ni kawai na fi son duk nonsense ɗin da na yi maka kawai ka biye mun. Kin gane dai yanayin abu. Sai sa nake son namiji gentle dai, mara surutu.
To amma mu ɗau ta fuskar kina son namiji mai kuɗi ne, ko kuwa kawai in kika samu muskilin ko bayi da kuɗi zaki rayu da shi?
Ina son namiji mai kuɗi wanda me sai ana ni son sosai ma kuwa ina son namiji mai kuɗi mai rufin asiri.
Kawai ke in yana da kuɗi kuma muskili shikenan, ko in yana da kuɗin kuma ba muskili ba ne shi kuma ya zaki?
A'a, to ai ni so samu in ban samu abin da nake so ba, Allah ya bani wani abin wanda shi ne daidai, ai zan karɓa da hannu biyu. Ina son namiji miskili, ai so na ake ne ake nema ko? Ina so namiji miskili kuma ina son namiji mai kuɗi da wadatar zuci wanda zai kula da ni.
To, shin ke yanzu me kike kallon kanki? A cikakkiyan budurwa ko ƙwaila?
Ni budurwa ce mana, gaba da baya ma kuwa.
Me yasa kike jin kanki a budurwa?
Saboda ni budurwa ce. Ni dai ba ƙwaila ba ce gaskiya, ni budurwa ce.
Shin kin taɓa yin soyayya zuwa yanzu?
Mm, na taɓa yin soyayya.
Kamar da mutum nawa?
Gaskiya ba adadi.
Eh? Ba adadi?
Ba adadi.
To kamar za su iya kaiwa nawa a hasashe irin naki?
Na hasashe irin nawa? Suna da yawa ne. Wallahi ba zan iya cewa dai ga quantity ɗinsu ba.
A cikin samarin da kike ganin cewa har sun yi yawan da ba ma za ki iya faɗan su ba, a ciki kin samu wannan zaɓin naki na muskili ko kuwa har yanzu dai?
Eh, na samu zaɓi na wannan. Na samu zaɓi na miskili.
Shi muskilin? To muskili yana da kuɗi ko bai da?
Miskili yana da rufin asiri nashi na daidai shi yanda abin ya zo.
To yanzu dai ke dai kin samu zaɓin ki.
Eh, na samu zaɓi na.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Shin wani farin ciki ne wanda ba za ki taɓa manta da shi ba ta ɓangaren soyayya?
Eh, farin cikin da ba zan iya mantawa da shi ba a ɓangaren soyayya baya wuce lokacin da namiji ya zo wajenka ya nuna yana son ka, zai baka all that attention da kake buƙata, zai zo dai, ban dai san yadda zan yi putting ɗin shi ba, ki gane.
A za ki yi mana.
Wannan caring ɗin da suke bayarwa a first page. Yawanci gaskiya yana min daɗi. Shi ne dai ma abin da yake min daɗi a soyayyan kafin su fara misbehaving.
Kawai Shi mutum gaba ɗaya ya tattara attention ɗin shi ya baki?
Eh. Eh, not full attention ɗin shi. Ai kin ga kowa dole dai ba za ka ce wa mutum dole sai ya baka 100% attention ba.
Dole ba zai yiwu ba.
Eh, to dai har yanzu dai ana duddubawa.
To shi muskili dai yana nan yana baki kulawa.
Miskili yana nan.
To ta ɓangaren baƙin ciki kuma, wani irin baƙin ciki kika yi fuskanta a ɓangaren soyayya?
Baƙin cikin da na fuskanta a ɓangaren soyayya baya wuce mutum ne zaki ga ya zo wajen ka, eh, Allah Allah shi son ka yake yi. Yana ɗan gama samun attention ɗinka, yana gama samun dai abin da ya kawo shi, sai ki ga ya fara misbehaving. Ya fara misbehaving, yaudara ya shigo cikin lamari, zai fara ce maka ba shi da time ɗinka, Ya je kaza, ya je kaza dai, dole sai ya samar maka dai.
A daidai gabar da ke zuciyanki already ta riga ta tafi akan
Kai attention ɗinka lokacin ƙila kafin ya samo naki attention ɗin ya sha wuya. To sai da ya gama samun attention ɗin naki, sai kuma shi ya zo ya fito miki da wani behaviors da da can me yasa a farkon soyayyan bai rasa time ɗina ba?
Yake ta irin kawo
Eh, yake ta kawo kanshi, ya cusa kanshi a wajena, sai da ya gama samu abin da yake so na time ɗina da komai da komai, ya ɓata min lokaci, sannan zai zo ya ce min bashi da time. Me yasa tun farko bai ce min bashi da time ba na fuskance shi?
To me yake janyo mace ta ba ma namiji rayuwanta ko kulawa a tattare da shi?
Yarda ce.
Yarda kamar yaya?
Yarda ce za ta sa mana ki ji za ki iya sadaukar da rayuwarki, za ki iya sadaukar da komai kike da shi akan namiji, saboda kina ganin eh, ai shi ma ya tsaya miki.
Mu koma baya. A baya kin ce a lokacin da za su zo sukan iya barin komai, time ɗinsu da waye da komai akan su karɓa soyayyanki. To daga lokacin da suka karɓa, sai kuma su zo su fara misbehave, right?
Eh.
To idan suka fara misbehave ɗin nan, wani ƙalubale mata suke, wani ƙalubale zaki fuskanta a daidai wannan gabar?
To a lokacin A lokacin ne ake shiga tashin hankali. To me yasa? Me na yi mai? Menene dalilin da zai sa wane ya min haka? Sai ki ga wata in ba ta da zuciya
To ko kenan hakan yana nufin kamar yaudara ma ya zo yi da shi.
Yaudara ya zo yi.
Okay, idan za su yaudara sukan iya ɓata lokacin su.
To namiji ma zai iya
su sadaukar da rayuwarsu duka akan su zo su cimma manufansu ko burinsu akan
Sosai. Namiji zai iya ɓata kowanne irin lokacin shi in dai yana neman abu a hannunki. Zai iya ɓata kowanne irin lokacin shi da komai nashi a kanki. Kuma while in ya samu abin da yake so, shikenan. Ba sani ba sabo.
Kin tuna min, akan iya cewa namiji zai iya shekara 10, 20 yana hidima da ɓata lokacin shi domin ya samu abin da yake so.
Sosai, haka ne.
Daga lokacin kuma da ya samu Ya gama da Allah ya mana magani.
kuma ya bar ki. Eh. Amin. Ba su da tabbas.
To shin ke akan karan kanki wani ƙalubale kika fuskanta ta ɓangaren soyayya da kika yi?
Ƙalubale baya wuce akwai soyayyar da na yi ta kasance ni da shi muna son juna. To ashe shi can baya akwai wacce yake so. Ko yake son ta ne ko take son shi ne, oho musu dai. To ni dai ban sani ba.
Ta muskilin ce shi ma ko kuwa?
Ya ta kanin muskili ce wannan. Ba ta miskili ba ne. Kawai dai shi muna soyayya normal ne. Shi ma dai amma akwai qualities ɗin da
Kika gani a tattare da shi.
na gani a tattare da shi muke soyayya da shi.
Kamar me?
Nutsuwar shi. Nutsuwar shi, hankalin shi dai gashi nan dai.
Kuma da wannan 'yan canjin?
Eh to, ba ma shi da dai wani canji sosai gaskiya. Kawai dai nutsuwar shi, qualities ɗin shi gaskiya yayi mun. Nutsuwar shi ta zo daidai da ra'ayina, sai ya sa ma muke tare da shi. So sai ashe a gida ana ta processing ɗin auren shi da komai da komai. Da har bai faɗa mun komai ba.
Kuma bai taɓa gaya miki ko nuna miki ba.
Eh, saboda har iyayen shi suka zo suka san ni, suka san muna tare da shi. Still dai bai nuna musu komai ba.
A matsayin me har suka san ki? A matsayin yadda ya ɗauke ki ya kai musu, a ya kike kenan?
Bai kai ni ba, wani kamar ɗan gajeren accident zan ce miki ya faru, saboda akwai ƙanwar shi da take shigowa gidanmu. So muna waya wata rana sai ta zo sai ta iske muna waya, sai ya bata wayar har dai sai ta gane ni.
Ta gane shi kuke tare da shi.
Eh, ta gane muna tare.
Na fahimta.
To sai ta je gidan nasu sai ta faɗa ai gashi da wacce da wane ma suna tare suna soyayya. To ita kuma akwai yayarta, yayarta ita kuma ƙawata ce, muna good time da ita. To har dai sai abin ya bazu a family ɗinsu, kowa in ya ganni antinmu irin dai haka dai ana ta yi. To sai maman sai ta fito sai ta ce ita gaskiya ana mutunci, kar a zo a ɓata mutunci.
Tunda yana neman aure.
Tunda yana nema gwara ya faɗa inda gaske yake. So buɗe bakin shi sai ya ce bai san ni ba.
Eh? Bai san ki ba?
Haka ya ce, bai ma san sunana ba.
Bai san ki ba?
Bai san ni ba.
Duk wayan da kuke da soyayya da kuke, ya fiti fiti ya ce bai san ki ba?
Daga ranar Ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi na ɓacin rai. Ko da yaushe a cikin soyayya muke.
Cikin soyayya.
Eh. Sai da ya kai wannan
Amma ya iya buɗan baki ya ce bai san ki ba?
Aka ce mai wace ce Aisha? Ya ce shi bai san Aisha ba. Daga ina Aisha take? Ya ce shi bai san na ba. Kuma tun daga ranar har rana irin ta yau ba mu sake magana ba, sai gaba ta asali ya shiga tsakanina da shi.
Ba ku sake waya To ke me ya haddasa gaban? Ya kika kuma da wannan soyayya da ya dasa miki nashi a ranki?
Ya zan yi? Ai ni dai yanzu
Sai kuka, sai cuta, sai zazzaɓi.
No, tabbas na shiga cikin ɓacin rai sosai, saboda abin is like, abin is so touching. Ta yaya ina tare da kai, cin fuskan ma har ya kai haka, ka ce wai sunana ma fa wai bai sani ba, bai san Aisha ba. Kin ga kuwa ai abin akwai ciwo. Sai ni kuma a zuciyata sai na ce ai wannan ma kamar raini ne, in na ci gaba da kula shi na yi downgrading ɗin kaina ne, sai na kama kaina.
Amma kin iya cire soyayyan shi lokaci guda a lokacin da ya miki wannan abin?
Har yanzu ban cire ba.
Eh?
Har yanzu ban cire ba. Ban cire ta ba har yanzu.
Kina son shi, ko yanzu ya dawo gare ki zaki karɓe shi?
Ba zan karɓe shi ba, amma dai na san ina son shi, sai sa na ce miki akwai bambanci tsakanin so da ƙauna. Ni ƙaunar shi nake.
Kuma yanzu zaki iya taimakon shi? Allah ya baki dama a rayuwa, zaki taimake shi saboda wannan soyayyan da ya gwada miki?
Insha Allah, saboda ina son shi. Amma kuma fa saboda ina son shi ba shi zai sa ya raina ni ba, saboda duk wannan Yawwa, eh, saboda na kama Eh, ba wai saboda bana son shi ba.
Ke kin ja jikinki ne saboda raini. Amma ba wai dan ba kya son shi.
Na daure na sa wa zuciyata wannan abin, in na gan shi ma ko da ya attempting din yi min magana, yayi aure. Kuma har yau har gobe wani zubin ta gabana ma zai zo ya wuce da matar shi a mota. Ya wuce ko ya kawo ta gida ko wani abu. Amma kuma ban taɓa ɗaga kaina
Ya kike ji idan kika gansa a wannan lokacin? Tunda kin ji a ranki har yanzu kina ƙaunan shi. Ya kike ji idan kika ga ya ɗauko matan shi ya zo?
Kawai Allah bai yi shi ba ne mijina.
To amma ni ina ganin tunda har kina mishi wannan son, to zaki iya ci gaba da gaisawa da shi.
No, yayi attempting ɗin ya ci gaba da
Kika sani ko ya fara yin auren ne yanzu, idan daga baya ya dawo kuma ya zo ke ma ya ƙara da ke?
Ban katse ki ba. Ko da hakan yake nufi, bai kamata sanda iyayen shi suka ce wace ce ni ya ce bai san na ba. At least zai iya kawo wani dalilin nashi na daban.
Wato kalmar bai san ki ba shi ya fi taɓa miki zuciya.
Bai san ni ba. Eh, bai san ni ba. Akan me zaka ce baka san ni ba? Baka san ni ba. Wannan ai ya koma kamar wani cin fuska kawai a ce maka wacce ka ce baka san ni ba kuma muna tare da kai.
A to ni ina ganin tunda kina ƙaunar shi, idan ya dawo ya nuna ya san kin a yanzu, za ki karɓe shi.
Ya nuna ai.
To ai za ki karɓe shi.
Ai ya dawo kuma ya nuna zai ci gaba da magana da ni, kuma ban bashi fuska ba.
To ya kika yi da wannan ƙaunar nashi da yake ranki?
Yana cikin raina. Kawai dai ba zan juri wulaƙanci ba ne.
To kamar gwagwarmaya da abubuwan duk da kika shiga a kan fannin soyayya, kin taɓa zubar da hawaye a kan soyayya?
Ban taɓa ba.
Baki taɓa ba? Me yasa baki taɓa zubar da hawaye akan soyayya ba?
Ban taɓa ba kuma ba zan yi ba, saboda menene amfanin zubar da hawaye? Hawaye dama amfanin shi guda ɗaya ne kawai, rahama ne. To dama wannan painfulness ɗin yana cikin zuciyarka. To ka tsaya ka zubar da hawaye akan me? Akan wanda bai damu da kai ba. Ai ba shi da amfani. Gwara kawai ka ci gaba da rayuwarka. Za ka samu daidai da level ɗin abin da kake buƙata a rayuwa.
To a baya kin ce ke ba ƙwaila ba ce. To wata shawara za ki bawa ƙwailaye masu tasowa dangane da soyayya?
Gaskiya dai ya ci a ce an ba su shawara. Shawarar da zan ba wa ƙwailaye masu tasowa shine da zarar kin fara soyayya, kin fara fuskantar ƙalubale daga wajen maza, kawai kar ki zurfafa. Ki yi so saffa-saffa.
Ok, a yi son amma kuma saffa-saffa.
Eh, a yi shi amma saffa-saffa da taka tsantsan, yanda duk yanda ta zo maka
To idan har za a yi so fa da taka tsantsan, dole fa ba za a yi so don Allah ba.
To ai dama ba don Allah yawanci ake yi ba. Dama ba don Allah ake ba.
Daga ɓangaren mazan ko daga na matan?
Both side.
Duka ba a yin soyayya don Allah.
Ba a cika yi dai, kafin ki samu soyayya guda ɗaya ta Allah da Annabi, gaskiya sai kin sha wuya. Gaskiya sai kin sha wuya.
Kamar taki da kika ce kin fi son mai kuɗi?
Eh, love with benefit ne ai. Dole za ki ga idan ina son ki, akwai wani abun, dole akwai wani abun behind it.
To, masu kallo da sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin shahararren shirinmu na Lambun So. Ku biyo mu a sati na gaba domin ganin da wa zan zo muku. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.